To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan rana ma tare ne da Abraham Onoji, wanda mai sharhi ne akan al'amura ne da kullum, sai kuma Dr. Yahuza Getso wanda zai kasance tare da mu ta hanyar wayar salula. Za mu kira shi domin shi ma ya ba da nashi gudunmawar kai tsaye. A cikin abubuwan da za mu duba yau kuwa, za mu ba da ƙarfi ne a gaban mu ji shin menene wato hujjar yin amfani da tutar wata ƙasa a zanga-zangar yunwa da kuma wato fatara da ake fuskanta a Najeriya. Musamman gani yadda wasu matasa a wasu jihohi na arewacin Najeriya kamar jihar Kano da suka rinka ɗaga tutar wato ƙasar Rasha suna neman ɗauki daga wannan ƙasa kan halin da Najeriya take ciki. Duk kuwa da cewa su kansu dakarun sojin Najeriya sun yi gargaɗi a game da wannan matakin. Sun yi wato sun ce ba za su na'am da wannan ba, kuma za su yi bincike domin su gano duk waɗanda suke da hannu a wani al'amari domin ganin cewa sun fuskanci hukunci. Sannan kuma za mu ƙara duba shin wani irin matakai ya kamata yanzu ya rage wa gwamnati ta ɗauka domin a ga cewa an daƙile wannan zanga-zanga da har yanzu ta ƙi tsayawa a sassan Najeriya, duk da cewa kuwa a wasu wuraren ta yi sauƙi. Amma kuma a yau ne a jihar Kaduna ita kuma aka sanya dokar hana fita ta tsawon awowi 24 sakamakon yadda wato zanga-zangar da ke nema ta canza salo da kuma wasu gurare da har yanzu wannan zanga-zanga ta ƙi ta tsaya, har ma da nan babban birnin tarayya Abuja, da cewa dai za a iya cewa abin ya ja da baya ba kaman kwanakin baya ba. To Abraham, bari mu fara da ita wannan tutar, wato ko kuma in ce tutar ƙasar Rasha da aka danganta tana yawo a dai lokacin da masu zanga-zanga nan suke ci gaba da gudanar da zanga-zanga, musamman ma a jihar Kano, wanda ke mutane sun yi mamakin wani al'amari. Sai kuma ga cewa da alamun ita wannan zanga-zanga da ake yi domin nuna wa gwamnati rashin wato gamsuwa da kuma damuwa kan halin da ƙasar take ciki ta ɓannoni daban-daban da ya shafi ƙuncin rayuwa, wato tsadar rayuwa kenan, kuma rashin tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki kansa da dai wasu abubuwa makamantan haka. Sai kuma gashi wasu matasan suna ta faman ɗaga wannan tuta ta ƙasar Rasha, har ma suna kiraye-kiraye wanda ake ganin wannan abu kamar ya saɓa wa kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma ita kanta wato tsari na zamantakewa na Najeriya. A nan da farko, a naka tunanin kana ganin me illar wannan mataki da matasan suka ɗauka?
Barkanmu da yamma. Yanzu dai in ka duba duka abin da ya faru dai tun daga farin wannan batu na zanga-zanga nan, kundin tsarin Najeriya ya nuna kowa na da 'yancin zanga-zanga, amma na lumana, ba zanga-zanga na sata ba, ba zanga-zanga na cin zarafin wanda ba su ji ba ba su gani ba. Kaga kaman ita wannan batu na tutar Russia da suke nuna, in baka manta ba, an yi ƙorafi da abubuwan da ya faru a ƙasashe kamar su Burkina Faso, nan nan kusa Niger, wanda ana cewa da hannun gwamnatin Rasha, saboda ai tana neman akwai ma'adanu wanda ita take so, take sa rai inda an samu an yi wannan, za su yi amfani da su akan kamar a ce tafiyar da harkansu na Ma'adanai.
ma'adanai.
So kaga wannan abin da aka yi a Najeriya abu ne wanda ka san shi din da aka ce maka zanga-zanga bai da salo, bai da kuma misali a ce madogara. A wannan siyasa, a wannan zanga-zangan da aka yi, ba shugaba, kowa shugaba ne. Kowa shugaba ne a wannan zanga-zanga. So kuma abu ne wanda in kana buɗe yanar gizo a yau, a wannan irin yanayi da muke ciki, a duka ƙasashen da aka yi juyin mulki, sai kaga wannan yanayin da aka taso da shi. Saboda haka mutane ne kawai suka taso da wannan salon, ai gani ake saboda ana so a ba ma gwamnati tsoro, kuma ba ka isa ka ba ma gwamnati tsoro ba.
Gwamnati fa, kai ne gwamna, kai ne gwamnati, ba fa shi wannan shugaban kawai shi guda ɗaya ne aka sa shi. Amma yana da ƙarfin da zai ce yau duk wanda suka aikata wannan abin sai an kawo su gaban hukuma. Saboda a cikin ma doka babu tuta na wani ƙasan bai da wani alaƙa da komai.
Wata ƙasa.
Amma kawai inda dai aka amfani da shi ne a wasu ƙasashe wanda har aka samu aka yi juyin mulki, kuma aka ce ai ana tunanin wannan gwamnatin na ƙasa kaza kamar na Rasha ta sa hannu a wannan juyin mulkin. Amma a nan a Najeriya ban tsammanin sojoji suna da ma wannan tunanin ba. Saboda ita kundin tsarin mulkin mu ma a Najeriya ta nuna ba ai tunda aka gama wannan ai juyin mulki da muka samu kamar nan shekara 20 ne da suka wuce. In ka duba duka yanayin da aka yi yanzu a tsarin da aka yi gwamnati kai amma ECOWAS gaba ɗaya ba inda za a yi ne a samu juyin mulki ba da sa hannun ita ECOWAS ba. Saboda haka duk wannan abin da suke kawai nuna ma duniya suke.
Wato kana nufi idan ma za a yi juyin mulki a ƙasa dole sai an yi shawara da ECOWAS kenan?
Ba dole sai an shawara da ita madafan ECOWAS kafin a juyin mulki.
Ita ECOWAS wato kamun a yi juyin mulkin kenan?
Yawanci wanda kake gani
To amma idan an ce kamun a yi juyin mulki sai an shawara da ECOWAS misali, anya juyin mulkin nan zai yiwu kuwa?
shine nake ce maka saboda ba zai yiwu ba. To a wannan yanayin da muke ciki a nan ƙasan da muke ciki, yanayin nan ba zai ma yiwu ba. So duk wannan tutan da ake ta nuna a jihohi daban-daban a Najeriya duk kawai yi suke kawai don dai ganin dai barazana ne, wai ta ƙara miƙewa.
Wato kamar barazana ce dai dan dai a ƙara nuna wa gwamnati dai ta ƙara miƙewa.
Amma me shugaban ƙasa ya fito ya magana jiya, ya magana ya faɗa ce mun ji kukanku, mun ji kirayenku, mun ji duka abin da kuka ce, amma ku ba mu lokaci. Wannan duka duka shekarar mu nawa ne, watan mu nawa muka a mulki? Saboda haka mu a nawa a ƙungiya, in dai a ƙungiyance ne aka fito wannan abin, kaga duka wannan rikita-rikitan da aka yi, sace-sacen da aka yi, da ba za a yi shi ba. Amma saboda me? Ba shugabanni.
Ai su 'yan zanga-zangan kenan?
A zanga-zangan nan da aka yi ba shugabanni, duk wanda kaga ya fito daga baya ne. Amma tun da fari ai in za ka yi zanga-zanga za ka je ka ba ma commissioner na police in dai a jiha ne, ko ka je ka ba ma ofishin IG, a to muna zanga-zanga kaza, ga abin da muke so mu yi, ga abin da yasa za mu yi.
Tun kamun a yin a sami yarjejeniyar su kenan.
Tun kafin a yi. Amma nan an dinga kira, ku ne wane ne, suwa suka turo ku, menene kuke so, ku zo ku ba mu sunayenku, ku faɗa mana ina ne da ina kuke so ku yi. Ba su ba. To kaga duka wannan tutan da suke ɗaga kawai tuta ne na ni a nawa, tuta ne kawai suna yi ma kansu ne kawai, saboda bai ma nuna ma wai ku cikakkun 'yan ƙasa ba ne. Kuna nuna mutane menene, me aka yi, faɗa ake a ƙasan, akwai rigima ne da aka yi. Ai magana ne na cewa a daga ina aka taso, duka wannan wahalar da ake ciki ina ne aka taso. Ai akwai inda aka taso, akwai inda aka taso har aka zo ga wannan lokacin. Amma me wannan bawan Allah ya ce ku bani lokaci, ku ban lokaci, na ji. Amma duka ni ban goyon bayan duka wannan zanga-zangar da aka yi, saboda me bai da mafita. Duk gashi yanzu a barnan da aka yi, dukkan jihohin da aka yi barna, wa zai maida su?
To Abraham, za mu iya cewa wannan zanga-zanga da aka yi kusan ta fi ƙarfi a arewacin Najeriya, musamman ma arewa maso yamma da kuma arewa maso gabas.
Ba gwamnati ba ne? Yawwa.
Saboda kaga ko jihohin ma da aka fara sa wannan dokar hana fita duk a wannan yanki ne. Na san cewa an sa a jihar Kano wata fito daga yankin arewa maso yamma ne, an sa a jihar Jigawa ita ma ta fito daga yankin arewa maso yamma, gashi yanzu yau ɗin an sa a Kaduna ita ta fito daga yankin arewa maso yamma. Sannan an sa a wato Yobe, ita kuma ta fito daga arewa maso gabas ne. Sannan an kuma sa ina ganin a wani ɓangare Ma na Maiduguri ne, wanda ke Maiduguri ma za mu iya cewa tunda an sa ɗin, ita ma ta fito daga arewa maso gabas. To amma sauran yankuna ba za a ce ba a yi ba. Mun ga na babban birnin tarayya Abuja, amma ba a sa dokar ba. Sannan kuma wasu jihohi kamar jihar Katsina an yi abin bai tasiri ba. Sannan kuma a kudu maso yamma an ɗanyi a Lagos, amma ita ba kai ga sa wannan dokan ba, kuma ana ganin kamar abin an ɗan yi tsafta. Sai kuma ya kasance yankin gabas maso a kudu maso gabas, su can ana ma magana cewa ba su ma yi zanga-zangan ba gaba ɗaya. Saboda haka kai me ka fahimta akan yanayin da tsarin zanga-zangar ya kasance wasu guri an yi abin yayi muni, wasu kuma za a ga cewa an yi abin cikin nutsuwa, wasu ma sun ƙi gaba ɗaya?
Eh, in ka duba sai sa na ce maka abin kawai siyasa ne.
Kuma wanda yake ita wannan zanga-zanga an ce ta ƙasa ce gaba ɗaya, jihohi 36 da kuma birnin tarayya Abuja da farko.
Ai zanga-zangan nan in ka dube ta ba ta da wani aƙida wai ta cewa na ƙasa ne. Ai ka duba kamar a ce kudu gaba ɗaya ba ma kamar nan yankin Inyamurai ba su fito ba.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata ba su fito ba. Sun nuna
Amma kan me ka karanta rashin fitowar tasu?
Eh, rashin na ɗaya sun ce sun yi rashi, sun rashin akwai Sanata Uba son
Kishin ƙasa ne ko dai akwai wata manufa? Andy Uba.
Andy Uba. Akwai shi shugaban su shugaban Inyamurai duka na ƙasa, shi ma ya rasu a nan da sati da Yawwa.
Ohana Ohanaeze kenan ko?
Akwai ita matan nan da take waƙa kuma take harkan 'yan jaridu, ita ma ta rasu a cikin satin nan. Suka ce su suna so su ba su wannan girman, ba za su fito ba. Kuma bayan haka gwamnoninsu sun kira su, sun kira manyansu, sun ce a roƙe su, ba abin da ake so a yi ba ne. Kaga su sun ji kiran. Amma arewa, shi a arewa kasan zan ce maka yawancin gwamnonin arewa suna da wani abu ne ɗaya, ko kuma zan ce su 'yan siyasan arewa in fa ba a yi da kai gani kake kawai in an samu dama ko kuma in dama ya zo maku sai ka ga an yi amfani da matasa. Duka wannan abin da kake ganin ya faru a arewacin Najeriya siyasa ne kawai ta shiga. Ai to duk ɓarnan da aka yi ba jahan da kai kake nema ka zama shugaba ba ne. Eh? Kaga saboda haka ya nuna rashin me ake cewa da Hausa, rashin kishi.
Rashin kishi.
Saboda in kuna da kishi an fa gama siyasa, an gama siyasa. Yanzu ya ana maganan ya za a yi a raya ƙasan, ya za a yi a raya jihohin, ya za a yi a raya mutanen jihohin nan. Amma har yau wa'yansu suna riƙe, eh, a'a, lokacina ne, lokacina ne, lokacinka ne fa. Sai sa kake ganin abin ya zo ya nuna kwata-kwata kwata-kwata an nuna kawai an so ne kawai a tada da rigima.
Wato akwai wata manufa dai dama da kenan.
Akwai manufa daban. Kuma yawancin gwamnonin arewan in ka duba a duk lokacin nan, in ka duba jawabin da shi shugaban ƙasa yi a jiya, kaga ya nuna na ba ma gwamnonin nan na jihohin nan 36, na ba su kusan biliyan 600. Bayan nan na ba ma jihohin nan taki, na ba ma jihohin nan shinkafa.
Shinkafa.
Me suka yi da shi? Nan an je Jigawa ne ko Kano aka je aka fasa rumbu ga kayan abinci. Eh? Mutanen nan sun dinga fita ana yunwa, ana yunwa. Mutanen nan kun sani suna yunwa. Ku abincin nan kun aje, me kuke so ku yi da shi? Eh? Kuma duka wannan abin da ya sa ya fi muni a jihar Arewa shine saboda in ka duba kamar a ce yawancin jihohin kudu, in ka duba suna ba mutanensu tallafi.
Tallafi, wani irin tallafi?
Tallafi kamar a ce to kai ɗan kasuwa ne, za a baka tallafi. Kai kana so kai kaza. An ka duba yawancin jihohin, misali a ce maka kamar nan su jihohin Inyamuran nan, yawancinsu ka duba manyansu suna da wani abu ɗaya. Da zaran ka taso kai Malam Aminu kana so ka yi gidan talabijin, wani zai ce to barin izama, barin ɗaga ka, saboda in na ɗaga ka za ka ɗaga wani. Amma ba arewa ba. Arewa sun yarda kullum ka zo ka yi masa fadanci, ka zo ka karɓa ɗan shinkafa ɗan tiya ɗaya, ɗan masara tiya ɗaya, ka je kana ta yaɗa labari.
Fadanci.
Yaya za a girma arewa? Ina za a samu mafita in ana irin wannan abin? Sai sa ka ga duka abin ya komo ya zama wannan abin da ga faru, mutum ɗaya ya kamata ya fito a arewa ya tsawatar kuma ta aiki.
Ya tsawatar. Kuma tsawatarwan ta yi aiki.
Amma yanzu ina suke? Saboda sun koma sun zama kamar inda wani gwamna ne na wani jiha da ba zan kira sunan shi ba, ya ce ba dattijai
A arewacin Najeriya.
a arewacin Najeriya.
To amma kuma da can yankin kudanci, misali ma kudu maso gabas ɗin nan, can ne ake musu kallon kaman babu, ko kuma irin su yaran ba sa jin maganar manyan su, kira.
Kira ko?
Sai kuma wannan karan suka ba da mamaki. Ba ka ganin cewa anya ba lauje cikin naɗi kuwa?
Eh, in ka dubi abin da ya sa suka yi wannan abin da suka yi, na ɗaya manyansu ai sun zo shugaban ƙasa ya gayyaci duka sarakan Najeriya, dukansu ya gayyace su, ya ce don Allah ku koma jihohinku, ku je ku roƙi mana matasan nan su ba mu lokaci. Kaga sun nuna su suna jin maganan manyansu.
Mu nan arewa ne aka samu akasin haka.
Arewa in dai har gwamna zai nuna ma basarake hannu ya ce zan cire ka, zan cire maka duka ƙarfin da kake da shi na ɗaura
Hakimi.
hakimai, to kana tunanin shi wannan sarkin zai iya zuwa ya yi magana ko ya kira jawabi bayan gwamna da zai yi shekara 4 ya nuna mai ya ce mai zan cire ka? Eh?
To ina ganin bari mu je ga Dr. Yahuza Getso idan yana kan waya, sai mu ji nashi gudunmuwar musamman ma akan wani al'amari da ya shafi ɗaga tutar nan ta ƙasar Rasha da aka gani daga wasu ƙasashe, wanda yake na san wannan al'amari dai ya tawa 'yan Najeriya hankali da yawa, musamman ma su kansu gwamnatin da kuma waɗanda ba sa cikin gwamnati suna ganin cewa me ya haɗa zanga-zanga kuma da ita kanta wannan tutar ta ƙasar Rasha. To ina ganin ƙila ko ya ɗan yi nesa, don haka Abraham muna da tare da kai, muna jin ƙarin hasken da kake mana.
So in ka ga abubuwan da yake faruwa a arewacin Najeriya, kwata-kwata ya nuna ɗan wannan lokacin da aka samu yawancin gwamnonin nan sun nuna kamar misali ai su ne kawai, in kuma ba su ba wani. Ai nan shugaban ƙasa ya kira, kuma in ka duba yawancinsu zan ce ko haushin cewa inda aka cire masu ta, aka cire kuɗin ƙananan hukumomi ne.
Wato hukuncin kotun ƙoli.
Yauwa, kaga wannan abin shi ma ya nuna suna jin haushin abin. Akwai jihan arewa da kaji gwamna ya fito ya ce eh wannan abin da aka yi mun yadda muna so,
Kuma sun yi na'am da shi.
kuma mun gamsu da shi, akwai shi. Amma jihohin kudun nan duka sun nuna eh wannan abin da aka yi alhamdulillah sun ma rage mana nauyi. Amma jihohin arewa ba gwamnan da ya fito ya yi magana, saboda sun nuna sun fi son ana bauta masu, sun fi son suna cin karensu ba babbaka. Me yasa ba za ka wannan abin da ya faru bai kamata ya faru ba? Inda ce da zaran da aka ce an fitar da ƙananan hukumomi daga hannunku, abin kuɗinsu zai je hannunsu.
Kai tsaye.
Yawancin jihohin kudu daga kiran wannan da aka yi wannan shari'a, Yawancinsu suka ba da lokacin da za a yi zaɓe ƙananan hukumomi.
Zaɓen ƙananan hukumomi. Eh, to ai wannan kusan ita dokar ta ba da tsarin cewa duk ƙananan hukumomi, duk jihar da bata yi zaɓen ƙananan hukumomi ba, za a riƙe kasan na ƙananan hukumomi, ba za a bayar ba sai an yi zaɓen nan. Yasa kuma aka ba su wata 3 sai su gama.
To me yasa su yawancin arewa sun yi?
In to ai su ma yanzu da yawa ga su nan suna ta sassawa.
Ah,
Yanzu Kaduna sun sa za su yi, Kano sun sa za su yi, Sokoto sun sa za su yi, Kebbi sun sa za su yi, Jigawa sun sa za su yi, duk dai gashi nan Katsina ma sun sa za su, duka sun sassa.
kawai abin nan da kake gani a nawa tunanin kawai rashi ne kawai na irin za mu ce gwamnonin sun nuna kansu, sun nuna su suna da yanci, suna da ƙarfi. Sai sa kullum in muka zo gidan nan za mu ce gwamnonin nan inda ka san fir'aunai haka suke.
Saboda ƙarfin da suke da shi.
Saboda ƙarfin da suke gani, ai su ƙarfin da suke da shi haka ma shugaban ƙasa yake da shi. In ba haka ba, ba inda za a yi a ce maka a'a yau an yi kaza ko kuma an ce a yi kaza, ka ji wai a ce sarki ba zai magana ba. Sarakai nawa kaji ko sarkin musulmi ya magana? Bayan da suka koma jihar su, kaji ya magana? Kaji sarkin musulmi ya kira jawabi a ce yau a gidan rediyon NTA na kira 'yan arewa, dan Allah ku yi ma Allah, ku yi ma annabi, ku janye wannan abin, ban so in ji a ƙasar. To za a ce to in za har gwamnan Sokoto zai nuna ma sarkin musulmai yatsa ya ce kai na cire ka ko kuma zan cire ma dukkan madafan ƙarfi da kake da shi. Zai ce to in wannan yaron ai yaro ne gurin shi, yaro ne gurin shi, yaushe ya shiga siyasa?
To yanzu kusan za mu iya cewa, Abraham, idan muka ɗauki wannan zanga-zanga ta faru, an yi asara ba kaɗan ba.
Sosai,
Da dukiya da rayukan al'umma ma.
sosai.
Kuma wanda za mu iya cewa har yanzu ba za mu iya cewa abin ya riga ya ƙare ba, tunda zanga-zangar dai bata riga ta tsaya ba gaba ɗaya. Kuma a yanzu haka ma kusan a yau ne ma kamar ita kanta jihar Kaduna abin har ya lalace, ya ta kai ga sai da aka sa wannan doka. Kuma abin ya biyo bayan yanayin da matasa suka fara fitowa suna yin ta'addi, suna fasa mutane shaguna, suna ma dai abubuwan ta'addanci, kamar ma sun canza akalar ita kanta zanga-zangar kenan. Saboda haka kana ganin a yanzu haka, yadda da cewa shi shugaban ƙasan ya yi taro da shugabannin hukumomin tsaro da a ga cewa da za a ɓullo al'amarin. Kuma su kansu shugabannin hukumomin tsaron sun nuna damuwarsu akan musamman wannan ɗaga tutar da aka rinka yi da kuma irin ta'adin da ake ta faman yi da kuma canza akalar zanga-zangar nan. Dan na dahi babban hafsan sojin ƙasa, wato Christopher Musa, yana magana cewa tun da aka fara aikin nan 'yan sanda suke yi, kuma abu ne wanda ya shafi sha'anin harkar tsaro na cikin gida, kuma su nasu suna sa ido ne su gane da abubuwan, amma idan suka ga cewa abin zai ɓaci dole ne su sa hannu. Wanda kuma yake nuna cewa dukkansu kansu a haɗe yake yanzu na shugabannin ko matsalolin tare suka taro da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma sun ce muddin yanzu kan ba za su sa ido ba inda sun ga abin yana nema ya wuce gona da iri. Saboda kana ganin wani irin mataki ne ya kamata su shugabannin hukumar tsaron har da sojojin su ɗauka, amma kuma kada a yi abin kuma da zai wuce gona da iri, wanda yake a yi abin da ya dace kuma kada wato a ci zarafin wasu daban?
Ai kaga tun da fari ya yi wani magana, ya ce wannan yanayi da aka ɗauka da 'yan sanda suka ɗauka, ya ce ya ji daɗi saboda me? In ka duba yanan gizo suna ta nuna inda za a ga police sun siya ruwa, sun siya abu dai irin dai ɗan abin sha dai su ba ma 'yan zanga-zanga.
Na abin sha. Yan zanga-zanga.
Kuma ita dama kundin tsari ta ce in dai kuna bin masu zanga-zanga ku kare su daga 'ya'yan banzan. 'Ya'yan banzan ne fa suka shigo suka zo suka ɓata wannan yanayin tafiyan, kuma an sani za su shigo, amma abu dai ya faru, yanzu mafita ake nema. Mafitan kuma shine yanzu kaga shugaban ƙasa yanzu ya kira su duka. To yanzu ba za a zauna a shiru ba, sun fara wuce gona da iri. Ya kamata wanda aka sani, wanda aka san sun fito ne don su yi zanga-zanga na lumana, a kare su. Wanda kuma suka fito don su yi sace-sace ne, su yi ƙone-ƙone, su tada ƙayan baya, Ya kamata a fara kame su. To ina tabbatar maka da cewa yau za ka ji labari.
To ina ganin yanzu bari mu je ga hutun rabin lokaci, wanda yake idan muka dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya, musamman don mu ƙara duba batutuwa da ya shafi shi maudu'in namu na yau da muke tattaunawa akan wato mu ji sahihanci ko kuma mu ji yin hujjar yin amfani da tutar wata ƙasa da muke tattaunawa a kai a zanga-zangar da ake yi ta nuna damuwa kan tsadar rayuwa da ake fuskanta a Najeriya. Da haka nake cewa masu kallon mu ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora don mu ƙara duba wasu batutuwa da ya shafi ta kanta wannan zanga-zanga da har yanzu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a ƙasarmu Najeriya. Ku dakace mu.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. To Abraham, kusan wannan zanga-zanga dama kusan tuntuni da ake yin ta, wato tun ran Alhamis, Juma'a, wasu da yawa suka fara kiran shi shugaban ƙasa ya kamata ya fito ya yi wa ƙasa bayani, wato ya yi abu na ƙasa jawabi akan halin da ƙasa take ciki. Har ma ta kai an fara 'yan adawa sun ɗauki abin da zafi. Shugaban ƙasan dai ba shi ya yi jawabin ba sai jiya Lahadi, kuma ya yi jawabi mai tsawo da safe, kuma ya yi maganganu masu yawa a cikin wannan jawabin nasa. To sai dai ta wani ɓangare kamar jawabin nan nasa ya bar baya da ƙura, a yayin da wasu da yawa, har ma ita kanta jam'iyyar adawa ta PDP da wasu fitattun mutane a Najeriya suka rinka magana cewa wannan jawabi na shugaban ƙasa wato bai ɗauki hanyar da zai warware matsalar da ƙasa take ciki ba, ko kuma kamar jawabin ya yi yamma ne, ga matsala a gabas shi kuma sai yamma, ko kuma mu ce ta Hausa mu ce ya yi hannun riga da matsalar da ake ciki. To bisa nazarin da kai akan wannan jawabi, kai me ka gani a game da za ka kwatanta wannan jawabin na shugaban ƙasa da kuma halin da ake ciki a yanzu?
Eh, kaga na fari, shi dama ɗan wanda ke ɗan opposition muke cewa turanci ko?
Wato ɗan adawa.
Ɗan adawa. Shi ɗan adawa ai shi ba zai taɓa ce maka shugaban ƙasan ya yi magana mai kyau ba. Na ɗaya kenan. Shi har gobe in ba fa Shi kafa ai su yanzu ai daɗi suke ji.
Shi wata kafa yake nema.
Ya mance da wai an gama siyasa. Yanzu lokaci ne da za a tashi tare a tsira tare. Amma shi ɗan adawa bai ma cikin jaridan shi. Kuma in ban manta ba, ko lokacin da ita wancan jam'iyya take nan ta PDP, haka wannan jam'iyya ta APC ta dinga mata. Saboda haka zan ce ko su shugabannin namu, su dai adawan tasu ba su iya adawa ba ne, ko kuma dai adawan nasu ko ana kashe mutane oho dai. Su dai abin da suke gani su ai karensu ta cimma, me ake cewa?
Ta cimma.
Ka san ita Hausan namu irin yar abin nan ne. To kaga a misali duka wannan abin da kaga ya faru, in dai za a yi ne don mutane, ai ko mutum ɗaya kashe a America misali, a America yau an kashe mutum ɗaya, sai fa kaga gwamnati ta tashi, sai kaga mutane sun yi magana, za a yi kuka. Amma an kashe mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, Har an kashe mutum kusan 18. Kai ka zo ka ce wai ai shugaban ƙasa maganan da ya bai daidai ba. Ni a nawa, in dai na zauna na ji jawabin nan, na karanta, jawabi ne ya yi. Kuma kafin ma ya fara jawabin, SGF ya kira taro wanda duka ministoci yawanci sun fito, ga abin da muke yi a gwamnatance, ga abin da muke yi, ga abin da muke yi. Shugaban ƙasa fa, kar ku manta, tun kafin ya hau mulki ya ce ni fa ba ni kaɗai zan yi mulkin nan ba, zan yi mulki ne da 'yan uwana 'yan Najeriya. Ni kawai shugaba ne, amma me yawancin mutanen nan su za su yi aikin nan. Kuma maganan da yake kenan, in dai za a yi mashi, in dai za a yi mai adalci, in dai za a yi ma shugaba adalci, tunda ko Allah ya ce in kun yi ma shugabanku addu'a da biyayya, ya ce me zai faru da ku?
da biyayya,
Ya ce za ku gani. In kun zage shugabanninku, ya ce mene? Za ku gani. Saboda haka mu mun yarda da gwamnati Allah ke ba ma mutum gwamna.
To amma Abraham, kusan batun wannan jawabi da shi shugaban ƙasan yayi, ba wai jam'iyyar adawa ce kaɗai kusan ta soki abin ba. Akwai wasu fitattun 'yan Najeriya, na ga har akwai Wale Soyinka, shi ma da kan shi ma yayi. Bayan shi dai akwai kuma fitattu kai masu mashirya kan al'amura ne da kullum, duk sun soki wannan jawabi. Kai ka gamsu?
Ni kaga ban gane in suna maganan jawabin da ya na ɗaya, ya kira hankalin kowa, ya ce na ji kukanku, na ji kukanku, na ji ni shugabanku ne, ni kuma ba ni na kawo kaina nan ba, Allah ne kuma da taimakonku, amma ina so ku yi min haƙuri, ku bani lokaci. Duka duka shekaranmu nawa ne a wannan wa'adin? Muna da kusan shekara 3 wanda in ba mu yi ba za ku gani. Amma a nawa wanda ya zauna ya yi tunani, ko yau ne in ka ce ka ban shugabancin wannan gidan, ba za ka ce min kawai a sati ɗaya kana so ka ga canji ba.
Dole a ba ɗan lokaci.
Sai ka ce min to zan baka shekara 1, shekara 2, bari mu ga me za ka yi.
To amma kana ganin shi wannan shekara 1 da kusan wata 2 kuma har da 'yan kwanaki, kana ganin duk bai isa a fara ganin kamun ludayin ba, anya kuwa?
To in ka ce in dai ka ce ba ga kamun ludayin ba, kawai saboda dai mutane ne ba su su faɗin makansu gaskiya. A nan birnin tarayya dai, ko makaho dai, in dai aka ce maka yau ka saba bin cikin birnin tarayyar nan, sai ka gani. Za ka ga akwai ba ɗan ba aiki da shi wannan ministan ya yi. Ka koma kuma ministocin, kamar minista na ma'adanai, ba taɓa samun wanda ya zo ya ce yau ga ninkin zinari kaza muke samu, zinarin gwalagwalai nawa muke samu, sai da wannan mutanen suka zo. Mu koma matatan mai, har yanzu tun lokacin da gwamnatin da ta shuɗe ta taso ba ta taɓa cewa a yau bari mu cire kuɗin da muke karɓa daga gwamnatin China, gwamnatin kaza, bari mu yi aiki da ita ba. Amma wannan da zuwansu suka ce bari mu tada gidajen nan guda 3, suka ba ma ita Dangote, shi ma ya tada nashi sabon nashi.
sabon
Kafin mu gama namu, naka ya tashi. Kaga ni a nawa, ni ɗan ƙasa ne, ni a nawa yana a nawa in zan yi ma wannan gwamnatin, in zan yi mata hukunci ne ko? In zan mata hukunci zan ce ni a nawa ra'ayina na yi masu yabo.
To amma kusan ana magana ne akan wannan halin da ko kuma ce zanga-zangar da matasa suke yi bisa abubuwa 12 da suka gindaya wa gwamnati suke so lallai suna son aiwatar da a ce an aiwatar da su, da ma ba a kai ga zanga-zangar na bakir da ba a kai ga wani asarar rayuka da kuma ɓata dukiyoyin al'umma ba.
Eh. To.
Kuma tunda abin ya gaza ba a kai ga cinye ma wannan manufa ba, har ta kai matasan sun shiga wannan zanga-zanga, kuma wannan ta'adi ya riga ya faru. To abin da aka sa ido a je shi shugaban ƙasa zai wani jawabi mai daɗi wanda zai kawo ƙarshen wannan abun. To ina ganin yanzu ga Yahuza Getso yana neman mu a waya, ko ina ganin za mu je ga Yahuza Getso don mu ji nashi gudunmawa.
Good.
To dakta, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku Malam Aminu.
Yawa, to dakta, kusan za mu iya cewa wannan zanga-zanga ta tawo da mutane hankali, ana ganin kamar abin ya ɗan canza salo, musamman ganin a wasu jihohi ma har suna ɗaga tutar ƙasar Rasha suna neman kamar ɗauki, wanda ke wannan abu ana ganin ko su kasa jami'an tsaro sun ce ba za su lamunci wannan abu ba. To a sha'ani harkar na tsaro, me kake ganin wannan yake nunawa?
To abu na farko dai, wannan 'yar manuniya ce a fili da take fallasa maganar cin amanar ƙasa, domin babu wani dalili da zai sa wato waɗansu su fito suna ɗaga tutar wata ƙasa alhalin suna 'yan wata ƙasa. Sai kuwa idan dukkaninsu sun yi rijista na zama 'yan ƙasar Rasha, ko kuma akwai wata yarjejeniya wacce ta yadda da cewar mutane na iya zama suna da shaidar zama ɗan ƙasa guda biyu, abin da ake cewa wato dual citizenship. In babu wannan, wannan ya zama cin amana, ya zama laifi, ya saba wa doka, kuma na tabbatar da cewar shugabannin hukumomin tsaro suna kallon wannan abin da su waɗancan masu aikata wannan aiki suka yi, kuma na da ƙwarin gwiwa cewar ba za su bari waɗanda suka aikata hakan su wato tafi hakan nan ba. Domin bai kamata a ba su su tafi hakan nan ba don a yi abin da ake cewa wato a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Wannan kuskure ne, ya saba wa dokar ƙasa, ya saba wa dokar ƙasa da ƙasa, ya saba wa tsarin mulki na demokaradiyya, in ma demokaradiyya ce suke tunanin ta ba su damar su yi haka. Kuma na tabbatar wanda duk aka samu da wannan aikata wannan laifin ba za a bashi a sa mai ido haka nan ba. In an bashi an sa mai ido, to zan iya cewa lalle Najeriya mun shiga halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin mun shiga halin kaka na kayi wanda kuma zan iya cewa wato muna nema mu raba ƙasar zuwa gida biyu kenan, da masu girmama ƙasar da kuma waɗanda suke cin amanar ƙasar.
To dakta, wannan zanga-zanga da ake kan yi wanda yake an tunanin cewa abin ba zai yi muni haka ba ko kuma za a shawo kan abin kamun wannan lokaci. To amma kuma har yanzu akwai wata kamar jihar Kaduna ma ita sai yau ne ma aka sa doka ta hana fita saboda yanayin da abubuwan suka kasance. Kusan za mu iya cewa zanga-zangan dai musamman arewacin Najeriya sun yi muni. Kusan kudu maso yamma ne, kusan kudu maso gabas ne ba su yi ba, ta kuma kudu ta ɗan fi sauƙi da kanta arewa. To sakamakon wannan abin da ya faru, kana ganin wani irin matakai kake gani ya kamata a ɗauka domin a ga cewa wannan abu an daƙile, duk da cewa shi shugaban ƙasa har yanzu bayan ya yi jawabi a jiya, yau ma ya ƙara zama da shugabannin hukumomin tsaro, kuma su ma duk bayanan da suka fito akan matakan da za su ɗauka, sojoji sun ce za su taya 'yan sanda wannan ƙoƙari. Kana ganin wannan matakin da sojoji suke tunanin za su taya 'yan sanda shine mafita, ko kana ganin akwai wani abin da ya kamata a yi?
To, wato abubuwan guda shida ne. Abu na farko, doka ta ba wa ɗan Najeriya dama ya yi zanga-zanga ta lumana. Ya yi zanga-zanga kai tsaye, kalmar zanga-zanga protest. To amma idan mun duba sharhi na sauran ɓangarori na kundin tsarin mulkin ƙasa, shin ya ba da damar cewar a yi zanga-zanga wacce za ta tada hankulan mutane? Ya ba da damar a yi zanga-zanga wacce za ta sa a raini barayi wanda za su riƙa fasa shagunan mutane da jifan abubuwan hawa na babu gaira babu dalili? Don zan iya baka misali, akwai amini na wanda ya baro kan hanya yana tafiya a yankin Zaria, aka kai mai hari da shi da matar shi da kyar suka sha. Aka faffasa motocinsu, kuma motar shi ba ta gwamnati ba ce, shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne, mai zaman kanshi ne, bai da alaka, bai taɓa yin ko sakandare bai gama ba, ballantana ya tafi a bashi aikin gwamnati. Da haka faɗi tashi ya rayu har Allah ya mallaka mishi abin da ya mallaka mishi. Amma ya zo wucewa an faffasa gilasan motar shi, shi da matar shi da kyar suka sha da ɗansu guda ɗaya, kuma aka ma kona motar a ƙarshe. To ire-iren waɗannan kaga abu ne wanda yake ba za a bari ba. Abu na uku, Shin suwaye ma suka fito suka ce shi ne shugabannin wannan zanga-zanga? Abu na huɗu, shin mu arewacin Najeriya bai kamata mu koyi darasi daga abin da mutanen kudancin Najeriya suka yi ba? Ko ko har yanzu za mu ci gaba da fallasa junanmu da cin zarafin juna da hasada da keta ta babu gaira babu dalili, kuma har ya zuwa yaushe? Abu na biyar, na yadda na amince, na yi imani, na yadda na amince tabbas akwai talauci a Najeriya, akwai kuncin rayuwa, akwai tsanani wajen neman abinci da abin sha da abin walwalar rayuwa, akwai matsananciyar matsalar tsaro wacce ni duk wanda yake magana akan tsaro a Najeriya a baya na yake. Ba zan iya cewa lallai ba za a rasa wanda suke gabana ba, amma dai ba na tsammanin akwai waɗanda suke shigewa sahun gaba domin bin diddigi da kadin matsalolin tsaro inda akwai ire-ire na ba mu wuce mu uku ko huɗu ba. Sannan abu na biyar, a duba da cewar wato duk al'ummar da aka ce ba ta da mai cewa yi ba mai cewa bari, to wannan al'ummar ta zama tamkar garken awaki. Ka san garken awaki, duk lokacin da ka ce kai, watsewa za su yi, wannan ya gabas, wannan ya kudu, wannan ya arewa, wannan ya gabas, wannan ya sama da sauransu, ko kuma ka danna hon. To amma al'ummar da take uwa ɗaya uba ɗaya wanda aka san mu, abu na shida, a anya kuwa mu mutanen arewa ba sauka daga kan layi ba? In mun sauka daga kan layi, me ya janyo mana? Me yasa dukkaninmu muka ce za mu yi zanga-zanga a Najeriya, amma kuma aka samu waɗansu sun kauce sun yi zanga-zangar ta lumana, ba su fasa shago ba, ba su lalata dukiyar gwamnati ba, ba su lalata dukiyar 'yan uwansu ba, ba su kashe rayuka ba, ba su jefi 'yan sanda ba? Ya zama dole ina mai jinjina ga 'yan sandan Najeriya da jami'an tsaron Najeriya na civil defense da sauran waɗanda suka ba da gudunmuwa wajen samar da kariya da yunkurin hana aikata saba keta doka a cikin jami'an tsaron Najeriya, domin sun yi ta maza. Dalili na a nan shine an jefe su, an sare su, an musu munanan raunuka, amma sai inda ta ƙure ta ƙure suka rasa yadda za su, shine kawai suka kai mai da martani, watakila aka samu kuskuren harbi na mutum ɗaya, biyu, uku can da can, in ka haɗa shi ne ake cewa an samu rasuwar rasa rayukan mutum 60 da wani abu. To amma rasa ran mutum ɗaya dalilin zanga-zanga ai ba adalci ba ne. Babban abin da muke magana shine me yasa duk wanda ya tafi je yana fasa dukiyar ƙasa, aka yi yunkurin hana shi, ya yi yunkurin kai wa jami'in tsaro martani da makami ko ta hanyar yin amfani da wani abu wanda zai raunata wannan jami'in tsaro. Ai ina tsammanin cewar dole ne shi jami'in tsaron ya nemi hanyar da zai kare kanshi. Wataƙila garin harbi don firgitarwa ya zama an samu kuskure, harsashi ya kai ga wanda ba shi jami'in tsaron yake nufi da ya harba ba. Saboda haka duba da irin wannan ya zama dole mu jinjina wa shugabannin hukumomin tsaron Najeriya, shi ministan tsaro, su ministocin tsaro, ministan 'yan sanda, babban sufetan 'yan sanda da shugaban babban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa da dodannin shi guda uku na sama da na ruwa da na ƙasa, da Malam Yusuf Bichi da abokan aikin shi, da kuma civil defense shi Malam Audi da abokan aikin shi, a irin ta maza da suka yi, da kuma ƙungiyar vigilante ta ƙasa da suka ba da gudunmuwa, da kuma su kansu 'yan kasuwa da suka ba wa gwamnati gudunmuwa wajen ɗaukar waɗanda suka tallafa musu a wasu gurare wajen kare dukiyoyinsu. Ina maganar neman gyara ga wanda ya je yana wa wasu dukiyar da aka ɓoye wanda ba tashi ba? Ina maganar neman gyara a inda aka fito da yara 'yan shekara 9, 10, 13, 12, 14? Shin mu arewa ba mu da 'ya'ya ne 'yan shekara 18, 20 zuwa 35 wanda za su fito su neman mana 'yanci da mutunci? Kenan muna fallasa kanmu da abin da aka daɗe ana jefan mu da shi na cewar muna haihuwar 'ya'yan da ba ma iya riƙewa. Wannan ya nuna cewar shi har shugaban hafsan sojojin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi magana da cewar iyaye su kula da 'ya'yansu. To shin mu 'ya'yan ne waɗanda muka saki 'yan shekara, har 'yan shekara 6 na gani a cikin zanga-zanga. Shekara 8, shekara 10, shekara 11, 12, 13, 14. Shin waɗannan ba su da iyaye ne ko ko mun haife su mun sake su a titi? Kenan ya zama dole a takawa wato abin a sa linzami. Amma maganar da jami'an tsaro suka yi dole ne, ba za a bar ƙasa babu doka ba. Domin Malam Aminu, idan da jami'an tsaron Najeriya ba sa yin komai, da ni da kai da masu sauraron mu a guraren da suke, wallahi ba mu isa mu kasance a gurin ba.
Amma sakamakon abin da suke yi na yau da gobe yasa ake samun ɗan kariya wacce muke iya samun cin albarkacinta. Da haka ya zama dole mu yi kira, mu ƙara jaddadawa da cewar wannan zanga-zanga waɗanda suke yin ta sun kitsa ta ne da wata manufa. Domin ina son gaya wa duniya, an gaya maka cewar ni ina daga cikin waɗanda suka yi shirin tsara wannan zanga-zanga da aka yi. Domin na je jihohi 26, na tuntuɓi 'yan uwana abokan gwagwarmaya akan ya zami. Kuma mun zo da tsare-tsare, amma lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zama ya buɗe kunnuwan shi, ya buɗe ƙofar shi, yana kalamai waɗanda suke nuna rubuce-rubucenmu na kafafen sadarwa na zamani yana bin diddigin su. Ministan shi na yaɗa labarai Malam Muhammad Malagi ya dinga bin diddigin abubuwan da muke faɗa da abubuwan da muke rubutawa, yana ba mu amsa da lallausan murya da sunan gwamnati. Sauran jami'an gwamnati suka fito fili suka gaya mana manufofi da tsare-tsare da abubuwa waɗanda ake son a gina ƙasa a kansu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da damar da ta sa ya gayyaci iyayenmu sarakuna, ya gayyaci shugabanninmu malamai, ya gayyaci ƙungiyoyin ɗalibai da sauran ƙungiyoyi makamantan waɗanda yake iya gwargwadon iko, don ba zai iya gayyatar kowa ba. Ya kuma fito ya nuna wa 'yan Najeriya cewar ya aminta, ya yarda akwai halin kunci da takura da talauci da fatara da wahala a Najeriya.
To saboda haka irin shi sa dakta kake ga
Da cewar ya ba da damar a dawo a zo a zauna mu dubi in za a ba shugaba Bola Ahmed Tinubu shekara 10 nan gaba, ba zai iya magance matsalolin da ya gada na sama da shekara 30 ba.
To saboda haka kake ganin cewa wannan zanga-zanga dai wato bai kamata ma a yi ta batun da farko.
Ai tun sosai kuwa.
To Allah ya kyauta.
Ai ya kamata a ce yadda aka samu magabata, malamai, sarakuna, tsoffin shugabannin ƙasa, su shugabannin hukumomin tsaro suka yi kira da cewar in ma za a yi, a yi ta ta hanyar da ta dace, ta hanyar amfani da kalmomi na lumana, kuma kar a lalata dukiyar al'umma.
To mun gode.
Tunda akwai waɗanda suka kitsa wani abu da suke so, kuma suka fara furta cewar shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sauka, kuma sannan sojoji su karɓi mulki, dole Tinubu must go. Tun daga wannan lokacin na tara 'yan jaridu a birnin tarayya Abuja, na janye daga shiga ta cikin zanga-zangar. Na tara 'yan jaridu a Kano, na bayyana janyewa ta daga shiga zanga-zangar, kuma na yi kira da masu hankali da su nisanci shiga wannan zanga-zanga.
To Allah ya kyauta.
Abu na ƙarshe da zan rufe maka kafin ka sake tambaya ta, ina Naja'atu Bala Muhammad, ina Professor Yusuf Usman, ina Mahadi Shehu, ina Sawore, ina duk waɗanda suka ce a fito a yi zanga-zangar, banda Dalung Solomon Dalung babu wanda muka gani ya fito an yi zanga-zangar tare da shi. Ina kuke? Ina 'ya'yanku? Ina matanku? Ina yaranku? Me yasa ba mu gan ku da ku da direbobinku a manyan motocinku masu AC, runduma runduma da kuke hawa, mun gan kun zo kun shiga an yi zanga-zangar tare da ku ba?
To mun gode ƙwarai dakta saboda lokaci.
Sai ku zo a yi da ku, jama'a su gani, kuma ku zama abin misali. Amma ba ku ta cece ku ce kuna cewa da 'ya'yan talakawa su fito su a kaza, a yi kare jini biri jini, sai Bola Ahmed Tinubu ya sauka, sai an yi kaza, sai an na yarda da cewar akwai matsalar tsaro, akwai matsalar talauci. Lallai gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ina kiranta da su ji tsoron Allah, su sani kafin su wasu ne akan kujerar da haka, su yi ƙoƙari su dawo su saurari koke-koken 'yan Najeriya, kuma su tabbatar da cewar sun kwatanta adalci, domin wata rana zai zama wasu ne akan kujerar ba su ba.
To Allah ya tabbata, Allah sa su yi aiki da wannan shawara, dakta.
To madalla.
Mun gode ƙwarai, Allah saka da alkhairi, sai kuma wani lokaci, dakta.
To madalla.
To Dakta Yahuza Getso kenan, wato kwararre ga sha'anin harkar tsaro, wanda shi ma ya ba da tahi gudunmawar mai tsayi a game da shirin. To ba mu kaji dai abin da shi dakta shi ma ya kara a game da wannan hali na da aka tsinci kai. Wanda ke na ganin kila ba maki za ka kai ma kana za ka gamsu da wasu daga cikin abubuwan da ya faɗa kila. To alhamdulillah. To ina ganin saboda hali da na lokaci, Abraham, na ganin kila nan ne zamu dasa aya cikin shirin. Da haka muna godiya ta musamman da ka ba mu lokacin ka yau, kusan za mu iya cewa ka zo tun da rana mun riƙe ka har dare. Da fatan kuma sai wani lokaci idan mun gayyata za a sake amsa gurin gayyatar mu.
To godiya nake.
To madalla. To a madadin sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, ni Aminu Dahiru ne shirya na gabatar da masu kallon mu, sai a kasance da mu a wani jikon domin ganin sabon shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan a wannan gida. Da haka nake cewa mu kwana lafiya.